أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum ya jama'atul musulmin. Mun sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Kar a manta dai filin nan ne dai na fatawa. A tambayoyin nan dai da kuka turo muke amfana da shi tare da Malam Abubakar Muhammad Muktar ke amsa mana. Don haka za mu daura. To aka makallahu, bayan mun tafi hutun rabin lokaci, tambaya take gaba ita ce mai ita yana cewa, assalamu alaikum malam, aske gashin jiki in yayi yawa ba laifi?
To lallai Imam Malik ya ce bai kamata mutum ya aske irin gashin jikinsa ba.
Na'am. Na'am.
Wato idan an cire maganan gashin hamata, kaga sunna ne aske shi, gashin gaba sunna ne askewa, rage gashin baki sunna ne. To kaman gashin jikin mutum na hannunsa ko na kafansa ya halatta a aske ko bai halatta ba?
Na'am.
Imam Malik ya ce makaruhi ne, saboda akwai wani amfani da wannan gashin yake a jikin mutum, kila in babu shi zai iya abin nan cutuwa.
Na'am. Na'am.
To amma idan aka ce maka abu ya yi yawa har ya wuce al'ada, to shari'a tana sauƙi a cikin lamarinsa.
Eh. Na'am. Haka.
In dai ya yawa har yanda ya wuce al'ada kuma yana cutuwa, to babu laifi don ya aske shi.
Na'am. To alhamdulillah. To ga tambaya malam mai rasa bai ita yana cewa farko, assalamu alaikum. A malam, ana karanta Fatiha a sallar gawa? Tambayarsa ta farko.
Ana karantawa domin Abdullahi bin Mas'ud ya yi sallan gawa ya karanta Fatiha har ya bayyana don a san ya karanta, sai ce ya yi haka ne li ta'lamu annaha sunna, don ku san cewa sunna ne karanta Fatiha.
Na'am.
Saboda ka karanta Fatiha a sallah sunna ne, ana karantawa. Bayan raka'an farko ka karanta Fatiha, bayan kabbaran farko kai ka karanta Fatiha, bayan kabbara ta biyu kai wa manzo Allah sallallahu alaihi salati, bayan kabbara ta uku kai wa mamacin addu'a, bayan kabbara ta huɗu ko ka sallame ko ka ƙara wata addu'a.
Na'am.
Amma idan baka yi Fatihan ba ma ka yi bi Allah subhanahu wa ta'ala a bayan kabbara ta farko yayi.
Na'am. Na'am.
Don Sheku Isa mai Taimiyya ya ce kowanne sahabbai sun yi, wasu sun yi yabo ne, sun yabi Allah ne bayan kabbaran farko, wasu sun karanta Fatiha, ce duk wanda ka yayi, amma dai na karanta Fatihan ya fi ƙarfi.
Na'am. Tambayar ta biyu ce, ya halatta ga mace ta yi sallar gawa?
Ya halatta, domin ba a hana mace sallan gawa ba.
Na'am.
Sahunsu yana baya, na maza yana gaba kamar yadda ake a sallan farilla. To sai dai wajen bin gawa ne ga mace, ya halatta mata su bi gawa, nan da inda wasu suka ce makaruhi ne, wasu kuma suka ce bai halatta ba.
Na'am.
Don Ummu Hani ta rawaito hadisi cewa nuhina an ittiba'i janaizi walan yu'zam alaina, an hana mu bi gawa amma ba a mana yanke cewa lalle kar mu bi ba, wato ba a tsananta mana wajen bin ba.
Na'am. Eh.
To ita tana fahimtan kaman bai kamata a bi ba, amma an bi babu matsala.
Haka.
To amma wasu daga cikin malamai kamar Sheikh Isa mai Taimiyya ya cewa wannan fahimtanta ne, saboda haka dai a tsaya a matsayin nuhina din an hana.
Haka dai.
To in an ce an hana kuma annahu yaqtadi tahrim, hani yana hukunta haramun ne wannan abu.
Eh. Haka.
To tunda akwai maza wayanda za su raka gawan, ba bukatan sai mun gayyato mata, ko musamman mata suna da rauni a ce za su raka gawa sai abun ya zama fitina in an je su yi ta ihu a makabarta, ko a je a cakuɗa kuma a makabartan maza da mata, abun da maza za su iya yin sa.
Haka. Haka dai.
To sai a ce duk Allah matan su zauna a gida, maza su je su raka gawa.
Na'am.
Amma sallan gawa ba matsala ba ne don sun zo sun yi sallan gawa da maza, musamman in a masallaci za a yi ta, za su samu ladan da ake samu na sallan gawa.
Shikenan. Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
Tambayarsa ta uku ya ce, jinsin ɗan adam mai gaba biyu, wato maza mata, wanda ake kira da turanci hermaphrodite, ya kasance an aure ta akan mace har ta samu haihuwa.
Mm. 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 Mm.
A daga bisani sai aka sake ta saboda ƙarfin mazakutan ya janye na matantakar, sai ya je ya yi aure a matsayin namiji, sai suka samu haihuwa, sai daga baya Allah ya masa rasuwa.
Mm. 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 Mm.
Yaya gadon zai kasance?
Mm. Mm.
Domin ya yi aure yana mata ga yana namiji.
Mm. Mm. Mm.
Na huɗu kuma tambayarsa ya ce, me ke kawo irin wannan?
Mm. To farko dai me ke kawo irin wannan halitta ce ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala.
Haka dai.
Allah ya halicci namiji, ya halicci mace, wasu kuma sai su mata maza.
Na'am.
Wato suna da abun da namiji yake da shi da abun da mace take da shi.
Na'am.
To wannan shi ne ake cewa khunsa. To khunsa ɗin akwai khunsa muzakkar, akwai mu'annas, akwai khunsa mushkil.
Na'am.
Khunsa muzakkar shine wanda ɓangaren mazakutansa ya fi ƙarfi, yana mafarki, yana da farji, yana da azzakari, amma yana mafarki kuma in zai fitsari ta ɓangaren azzakarinsa yake yi, kuma baya haila.
Mm. Na'am. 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 Na'am.
Akwai kuma khunsa mu'annas wanda haila yake yi kuma baya mafarki ta ɓangaren azzakarinsa, fitsari ma yana zuwa masa ta ɓangaren farjinsa.
Na'am. Mm. Na'am.
To wannan kaga shine khunsa mu'annas, ya fi karkata ɓangaren mace.
Haka.
Akwai kuma mushkil wanda kowanne daidai wa daida suke, shine mai rikitarwa kenan.
To fa. Mm.
Shi yana da mazakuta, yana da kuma abin nan farji, yana da nono. In ya zo fitsari duka biyu suke fita, kuma yana mafarki, yana al'ada, yana haila.
Mm. Mm. To fa. Wai.
To kaga wannan duk akwai hanyoyi na bambance su da yawa, amma ko ina sai a samu sun yi daidai. A wanne ne yake fara fita fitsarin, ta ɓangaren azzakari ne ko ta ɓangaren abin nan?
Mm.
Sai a ce to a namiji ne ko duk sai suka zama daidai.
Haka.
Wannan shine khunsa mushkil wanda ya rikitar.
Mm. Lallai kam. Mm.
To khunsa mushkil wanda ya rikitar ɗin nan, shi ba a aurensa kuma baya aure, domin yana da ɓangarori duka guda biyu, duk suna aiki.
To. Kuma duk suna aiki.
To wannan, to in ka aure shi mace ka aura, ko in mace ta aure shi namiji ta aura, kaga zai iya zama mace yar uwarsa ne.
Namiji. Lallai.
Sai suka ce wannan bai halatta ya aure ba, sai ya haƙura.
Na'am.
Amma khunsa muzakkar wanda ya fi karkata ta ɓangaren namiji, shi ya halatta ya auri mace, don ɓangaren mazakutansa ne yake aiki.
Na'am. Mm.
Amma khunsa mu'annas kuma ya halatta aure ta, don ɓangaren matantakanta ne ya fi ƙarfi, shi yake aiki.
Na'am. Haka.
Ita kuma sai wani ya aure ta a matsayin mace ce.
Eh.
To yanzu wannan da farko ɓangaren matantakanta ne ke da ƙarfi, sai ta yi aure a matsayin mace, kuma gashi ta haifu, kaga ya nuna mace ce kenan, duk da tana da ala irin na namiji.
Haka. Haka dai. Mm.
Da ta haifi ɗa, shikenan ana nan kuma sai ɓangaren mazakutan sai ya rinjaya, sai ta zama ta fi ƙarfi wajen ɓangaren namiji, wannan ɗin ya daina aiki.
Jaye haka. Namiji haka. Haka.
Sai ta zo sai aka sake ta saboda wannan, sai ta zo ta yi aure, ya halatta ta yi aure, yanzu kamar namiji ne kenan, tunda ta fi ƙarfi wajen ɓangaren namiji.
Mm. Haka dai.
Da ta yi aure kuma sai ta haihu, ma'ana matarsa ta haihu kenan.
Na'am. Wato sai ya aure tunda yanzu ya zama namiji.
Sai ya aure kenan tunda namiji ne, sai ya aure, sai matarsa ta haihu.
Eh, ya zama namiji haka. Eh. Eh.
Lokacin da ya fi ƙarfi ɓangaren mace, shi mace ne, sai ta haihu kenan.
Haka dai. Eh.
Da suka rabu ya fi ƙarfi ɓangaren namiji, sai ya aure, sai matarsa ta haihu, ɗansa kenan, ya samu ɗa.
Haka. Mm.
To kaga tambayan nan cewa yaya gadon zai kasance, abin da ya sa aka yi tambayan nan, kaga in ya mutu yanzu yana da 'ya'ya guda biyu, ɗaya ɗan yana uwarsa ne don shi ya haife ta, ko a ce ita ta haife shi, mata mazan.
Mm. Na'am. Haka fa. Haka dai. Eh. Ƙarfe shi. Haka.
Ɗaya ɗan kuma a matsayin uba yake don matarsa ne ta haife shi.
Uba ne.
To ya za a yi gadon?
Lalle fa.
Shi kenan sai a yi gadon kamar yadda ake gadon uwa da uba.
Gaskiya. Na'am.
Can inda yake namiji mace aka aure ta ta haifu, to ita uwa ne.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka mai wannan gadon zai gaji uwarsa.
Na'am.
Wancan kuma inda yake baba, sai ya ainihin abun nan ya haifi abun nan wannan yaron, to yaron zai gado a matsayin babansa zai gada.
Eh. Wannan yaron. Eh. Ubansa. Mm.
Ka fahimta?
Haka dai.
Zai ce wancan zai ce na farko mahaifiyata ta rasu zan gaje ta, na biyu kuma baba na rasu zan gaje shi.
Haka dai. Wannan yaron su gaji. To fa.
To amma a babin rabon gado kuma duk rabon su ɗaya ne, don duk sunan su me ya'ya.
Na'am. ‘Ya'ya.
Ba yanda ba za ka bambance ka ce wani yana da kashi kaza wannan, a duk ya'ya ne ai. In an ce ɗa kuma sawa'un uwa ce ta rasu ko uba, duk sunan su ya'ya ne, rabon gadon su daidai ne.
To yanzu in wancan na ɓangaren uwa ɗin mace ne wannan namiji ba za a yi zakar misul hazil unsayin?
Yawwa, shine sai ali zakari misal azul unsayin duk ɗaya ne ai.
Na'am. Na'am.
Kamar ma a ce uba ne suka haɗa gaba ɗaya, kaga dole zakari misal azul unsayin ne za a yi, in ma ɓangaren mazantakan ne zalla.
Na'am. Eh, eh. Haka. Haka.
Saboda haka babu bambanci.
Na'am.
In ɗa ɗa ne, sawa'un uwarsa zai gada ko ubansa, rabon ɗa za a bashi.
Na'am.
Yusikum Allahu fi auladikum lizakari mislu hazil unsayin.
Mm. Mm.
Saboda haka rabon ɗa za a ba su, ba su da bambanci.
Na'am.
Illa iyaka suna ne, za a ce uwa ta rasu ta bar 'ya'yanta biyu, mace ce ta rasu ta bar 'ya'yanta biyu, ba sai a kasa dukiyan biyu kawai a ba su ba in iya su ne.
Na'am. Mm. Haka dai. Mm.
Namiji mutum ne ya rasu ya bar 'ya'yansa biyu, nan ma za su raba daidai wa daidai in maza ne, in kuma maza da mata ne za a yi zakari misal.
Haka. Mm. Misal.
Kaga wannan ba mu da iskali.
Mm.
Saboda haka iskalin yana shigowa yau a ce shi namiji, shi kunsan shi zai yi gado.
Na'am.
Idan shi zai yi gado, to nan ne za a duba ina ya fi ƙarfi.
Eh. To.
Ɓangaren mace fi ƙarfi. Yanzu kamar lokacin da ya auren nan, aka aure shi nan har ya haihu, mijin bai sake shi ba, bai sake ta ba, shi kunsan sai ya rasu, to za ta yi gado a matsayin mai mata.
Mm. Eh. Mm. Eh. Haka. Ta. Mm.
Kaga mata kuma in ita kaɗai ne za a kasa huɗu a bata ɗaya, in akwai ɗa kuma za a kasa takwas a bata ɗaya.
Haka. Sosai.
Kaga tunda har sun haifu kashi ɗaya za ta cikin takwas.
Haka dai. Sosai.
Da ya zo ya auri wannan matan ya zama ya fi ƙarfi ɓangaren namiji, sai matan ta rasu. To in zai gaje ta, zai gaje ta a matsayin namiji ne.
Mm. Haka dai.
To kaga namiji kuma in akwai ɗa za a kasa nawa? Huɗu a bashi kashi ɗaya.
Haka.
In babu ɗa kuma za a kasa biyu ne a bashi kashi ɗaya.
Haka.
To kaga a nan in shi zai gado, gado zai bambanta.
Na'am.
In kuma ya zama kunsa mushkil ma zai gaji babansa ko mahaifiyansa, ya rikice an rasa namiji ne ko mace, to nan ma gadonsa daban ne.
Na'am. Eh. To.
Kaga idan namiji ne ba za a yi lizzakar misali unsaini ba.
Haka dai.
Kaga zai iya kwashe dukiya gaba ɗayanta in shi kaɗai ne.
Mm.
In mace ce za a kasa rabi sai a bata mai rabi.
Haka.
To yanzu an kasa gane mace ne ko namiji, ko ina yana da ƙarfi.
Subhanallah. To fa.
To yanzu yanda za a yi, za a tsaya tsaka-tsaki ne.
Na'am. To.
Ba za a ba shi rabon mace ba don an mai da shi baya, kuma ba za a ba shi rabon namiji ba don an haura da shi sama tunda yana da wani ɓangare na matuntaka.
Haka. Haka.
To rabon sannan sai a kasa shi kashi huɗu.
Mm. To fa.
Idan an kasa huɗu sai a ba shi kashi uku, kashi ɗayan kuma a sake haɗawa cikin gado wanda zai asibci sai ya ɗauka.
Na'am. Eh.
Kaga idan da zai ci 100,000 ne, to yanzu za a ba shi 75,000.
Mm. Na'am.
Kaga inda mace ne 50,000 za a bata, in namiji ne 100,000, to yanzu 75,000.
Haka dai. 100,000 cikakke.
Kaga salasatu arba'in ya fi na mace, rabon na mace amma bai kai rabon namiji ba.
Na'am. Eh. Bai da ke namiji ba.
Kaga an tsaya a tsaka tsaki.
Haka dai.
To wannan shine gadonsa.
Na'am. Wai Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
A tambaya ta gaba wannan ya ce misali malam, nafilolin farkon Ramadana a zuwa akwai wasu surori na musamman da ake yin su ne zuwa ƙarshe ko dai?
Babu wani surori na musamman. Kowace nafila da ta Ramadan da ba ta Ramadan ba, in ka karanta Fatiha na son ka karanta sura ko wani abu daga cikin Alkur'ani wanda ba Fatiha ba.
Na'am. Haka.
Babu bambanci. Wanda suka ɗauki al'adan daga alamtara zuwa ƙasa, hakan ɗin ya fi musu sauƙi ne, shi yasa suka karanta daga alamtara zuwa ƙasa.
Na'am.
Amma kai duk inda ka ga dama za ka karanta a cikin Alkur'ani. Faqra'u ma tayassara min Alkur'ani.
To, wannan ya ce assalamu alaikum malam, mutum ne ya je ATM don cire kuɗi sai ya samu ba kuɗi, sai wani ya ce ya bashi ko kuma zai bashi adadin shi ya samu, ko kuma ya ce zai bashi adadin shi ya sa mishi kuɗin a cikin account ɗin shi, zai biya shi ladan shi kamar kowace naira 1000 a ɗora mata wani kuɗi, ya halatta?
Ba halatta. Wannan ai canji ne suka yi kuma jinsin kuɗin ɗaya, bai halatta a ɗora naira ɗaya ba.
Na'am.
Wannan sai dai yayi taimako. Kana son 30,000, kai min transfer a account ina 30,000, ga 30,000 zan baka. Amma ka min transfer 33,000 in baka 30,000, wannan haramun ne, riba ne. Kamar ma ƙiri-ƙiri ne mu zo canjin kuɗi da kai, kai ka bani 30,000 ni in baka 33,000. Baya halatta a shari'ar musulunci.
To wannan na jin ko ta ce salamu alaikum, farko tukunna malam ku taya ni da addu'a. Ina da damuwa da mai gidana, ina neman addu'ar ku Allah ya ganar da shi.
Amin.
Tambaya na a nan, a haɗa niyyar wankan janaba da na haila ya za a yi?
To niyya a zuciya ne. Mace ne janaba ya kama ta kafin ta wankan janaba al'adan ta zo.
Mm.
So za ta iya ta bari sai lokacin wankan al'adan jini ya ɗauke sai ta yi wanka ɗaya da niyyan janaba da niyyan haila a zuciyanta duka.
Mm.
Wannan mafi yawan malamai sun tafi ya halatta ya hakan saboda aikin iri ɗaya ne.
Na'am.
Aikin iri ɗaya ne. Kamar ka zo za ka shiga masallaci bayan an yi as-salatu, ga tahiyatul masjid kuma ga rakatul fajr.
Haka.
In kai rakatul fajr da niyan su ne tahiyatul masjid ɗinka duk sun yi. To haka shi ma wannan wankan.
Na'am. Na'am.
To amma abun da ya fi wa mace shine ta yi su daban-daban. Wato janaba ya kama ta al'adanta ya zo, ki je ki wankan janaban ki kawai, bakin huta ba.
Mm.
In al'ada ya zo kuma sai ki wankan al'adanki, don akwai wanki manta ma, tunda al'ada tana ɗaukan kwana 6 ko sati.
Haka dai. Mm.
Kaga watakila ki zo wankan al'adan sai ki manta da kina da janaba, kin ga an samu matsala kenan.
Haka dai.
Duk da kika tuna kika yi wankan janaba sai kin sake sallolin nan.
Sosai. Sosai.
Amma in kika yi wankan janaban ki a lokacin, to sai ki jira na haila kuma sai ki jira na hailan lokacin da al'adan ki ya ɗauke sai ki na ainihin al'ada ɗin.
Na'am. Wannan kuma ta ce salamu alaikum malam, ya matsayin matar da mijinta ya hana ta yin azumin Ramadana babu wata larura?
A to, in ta bi shi ta yi aikin banza. Don azumin Ramadan haƙƙi ne na Ubangiji Ta'ala. Saboda haka ba a take haƙƙin Allah saboda yi wa miji biyayya.
Na'am.
Saboda haka kuskure ne ko ya hana ita ba za ta daina ba. Haramun ne ta bar azumin Ramadan saboda mijinta ya hana ta, kuma alhalin babu wani lalura na barin wannan azumi.
Na'am.
Baya halatta.
Tambayar sa ta biyu ce, yaya matsayin kuma mutumin da baya ɗaukakowa daga ruku'u sai kawai wuce zur zuwa sujjada?
Bai da sallah. Don ɗagowa daga ruku'u rukuni ne.
Na'am.
Shi yasa manzo Allah sallama da ya zo koya wa almusi'u salatahu, wanda ya zo ya sallansa kukkub ɗin nan, ai ya koya masa farillai ne. Yace idan ka zo yin sallah ka yi alwala cikakkiya, sannan ka fuskanci alƙibla.
Na'am.
Kaga fuskantar alƙibla rukuni ne na sallah ko sharaɗi ne na sallah.
Haka. Haka dai.
Sannan ya ce summa qra summa kabbir, kaga kabbara, kaga kabbaran harama wajibi ne.
Haka.
Summa qra ma ta yasma alquran, a wata riwayan Fatiha, sai ka karanta Fatiha. Sai ce summarka hatta ta dalla qa'ima, kai ruku'u sai ka daidaita kana ruku'u, kaga rukuni ne. Sai ce masa summarfa hatta ta tadila qa'ima, summarka hatta tatma'inna raki'an, kai ruku'u sai ka nitsu a wurin ruku'unka kafin ka dago. Sai ce masa summarfa hatta ta'tadila qa'ima, sai ka dago daga ruku'un kar ka tafi sujada sai ka daidaita kana tsaye.
Haka.
A sai dagowa daga ruku'u shi ma rukuni ne, duk wanda ya bar shi kuma to bai da sallah.
Haka dai.
Saboda haka wannan sallarsa ta lalace, dole ya sake sallolin da ya wanda bai musu dagowa daga ruku'u ba, don ya bar rukuni na sallarsa.
Subhanallah. To Allah kyauta.
Amin.
A wannan ya ce assalamu alaikum, ko mata ce mijinta ya ƙaurace mata shekara 2, ya matsayin auren?
Auren suna nan, haƙƙinta ne.
Na'am.
In ta ga za ta ci gaba da zama da shi a haka shikenan, in kuma ba za ta iya ba sai ta tafi kotu. In ya ƙi ya sauwaƙe mata, sai a tafi kotu a bashi wata 4 kawai iddan ila'i, ya dawo ya ci gaba da saduwa da matarsa.
Na'am.
In ya ƙi ya dawo to sai a sallami matar, ko yana so ko ba so sai a sake masa ita.
Na'am. Subhanallah.
In kuma ya dawo shikenan, dama abin da ake nema.
To, tambaya ta gaba, assalamu alaikum. Wannan ta ce malam, mijina ne yake jima'i da ni lokacin da nake al'ada. Na gaya masa ba kyau, yaƙi. Da ya ga haka sai ya bari sai na yi bacci sai na ji shi a kaina. Don Allah yaya zan yi?
To wannan kan magana ne wanda in ya ƙi ya bari ki haɗa shi da manya, domin haramun ne mace ta sadu da ita lokacin da ake al'ada.
Na'am. Gaskiya.
Ubangiji ta ya ce wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahidi. Suna tambayan ka dangane da haila, ka ce haila kazanta ne, ku nisanci mata lokacin da suke haila. Wala taqrabuna, kar ku kusance su hatta yadahurna, har sai jinin ya ɗauke. Kuma jinin ya ɗauke ma har sai ta yi wanka. Fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum. So da haka sai sun yi tsarki tukunna. So da haka haramun ne mutum ya sadu da iyalinsa a lokacin da take al'ada, sai dai zai iya jin daɗi da samanta, wato abin nan daga cibiyanta ya sama zai iya jin daɗi da shi, amma kuma ya ce har ya sadu da ita haramun ne.
Na'am. Haka.
Shi yasa wasu suka haramta sa abin nan jin daɗi da ƙasa da cibiya, cinyoyi da sauransu, dai zai iya kaiwa ga saduwa ɗin.
Na'am. Haka dai.
Shi yasa manzo Allah sallama da Aisha suna kwance sai ya ga ta zabura ta fita, ya ce watakila al'adanki ne ta dawo. Ta ce eh. Ya ce to ki je ki ɗaure kwarjallenki ku dawo ki sake zama kwanciya inda kike, ki ɗaura zaninki ki dawo ki kwanta inda kike.
Haka.
Wani kuma ya tambayi manzo Allah sallama to idan mutum matarsa tana haila yaya zai yi? Sai ya ce murha falta'tazir wa sha'anuka bi a'laha, ka umurce ta ta ɗaura zani kwarjallenta kenan, gyautonta, sai ka ji daɗi da samanta. Amma ba a yadda mutum ya sadu da iyalinsa ba.
Haka.
Saboda haka wannan a tabbata an masa nasiha akan haka, ke kuma kada ki yadda akan wannan. Idan kin zo kwanciya sai ki shiri sosai na kwanciya ta yadda hakan ɗin ba zai faru ba, ba tare da kin sani ba.
To malam, wannan sai tana mun da yawa fitoyi da muka samu can baya. Kasancewar sabon aure matasa aka yi aka samu je gashi tana al'ada, to wasu ba sa kiyaye wannan al'amari.
To kaga ya kamata su san wannan dokan kuma su ji tsoron Allah, saboda ƙazanta ne wannan abun, kuma musulunci ya haramta shi.
Haka. Sosai.
Saboda haka ko da sabon aure ne ya kamata a ce ya sani, kuma su ma ita ma matar ya kamata ta sani, tunda sallah ma aka hana ta ballanta na ainihin saduwa.
Haka dai. Haka. Sosai.
Su 'yan mata sun san wannan dokan tun kafin su yi aure.
Haka dai. Allah ya saka alheri.
Amin.
Adalla. To tambaya ta gaba mai ita yana cewa assalamu alaikum malam, duwatsu za su shiga wuta ne? Tunda Allah ya ce makamashinta wuta da duwatsu, kuma wani wurin Allah ya ce duwatsu za a tarwatsa su. Ka ji tashi tambayar.
To ma'ana Ubangiji ta ce wa quduhan nas wal hijara, wato makamashin wuta wato shine mutane da kuma duwatsu.
Mm.
To kaga wannan ayan tana nuna cewa lallai da a sa duwatsu a cikin wuta, su ne ma makamashinta. Sannan yana cewa an ce za a tarwatsa su, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa.
Haka.
Suna tambayan ka dangane da duwatsu, ka ce Allah yana sheƙe su sheƙewa. To ba lallai ya zama duwatsun da aka sheƙe nan su ne da a sa a wutan ba. Saboda haka Allah ta'ala zai iya halittan wasu duwatsu a cikin wuta.
Na'am. Haka dai.
Sannan kuma dutse ko an sa shi a wuta, ai ba zai ji zafin wutan ba ne, don shi abu ne jamid, sandararren abu ne, ba rai ne da shi ba. Kamar a nan duniya za ka iya sa itace a wuta bai san kana ƙona shi ba, ka sa dutse a wuta bai san kana ƙona shi ba. Saboda haka don an ce da a sa duwatsu a cikin wuta ba wai za su ji zafi ba ne ko za a azabtar da su ba ne.
Na'am.
Saboda haka Allah ta'ala ya yi bayanin cewa makamashin wutar jahannama duwatsu ne. Wannan kuma ana ba da tsoro ne, wato abun tsoro ne Allah yake ba da labarinsu.
Mm.
Domin a nan duniya da za ka zo ka haɗa duwatsu ka ƙyasta ashana, ba za su kunna, ba za su dafa maka abinci ba, sai ka haɗa da itace.
Haka.
To amma lahira kuma, wutar lahira kuma duwatsu ne ma makamashinta, sannan da mutane waɗanda suka yi laifi suka cancanci a sa su a wutar jahannama.
Mm. Subhanallah.
Allah ya kare mu.
Allah kare mu da jahannama.
Amin.
To tambaya ta gaba mai ita yana cewa assalamu alaikum malam, idan ka saki mace kafin ta gama idda sai mijinta ya rasu, za ta mai takaba ne kuma tana da gado?
In sakin ɗaya ne ko kuma na biyu bai kai saki uku ba, saki raja'i ake ce masa.
Na'am. Na'am.
To wannan duk lokacin idan mijinta ya rasu kafin ta gama idda, to tana nan a matarsa. Yanzu za ta daina idda na saki, ta dawo idda na wafati, wato ta dawo yin takaba kenan. To za ta masa takaba wata 4 da kwana 10, sannan kuma za ta ci gado don tana na a matsayin matarsa. Don kan ya rasu in ya ce na dawo da ke shi kenan ta koma, ba tare da an ba da sadaki ba ko an sake sabon ɗaurin aure ba.
Na'am.
Na'am.
To tambaya ta gaba malam mai ita yana cewa assalamu alaikum malam, na yi mafarki ɗan uwana da ya mutu ya gaya mun cewa addu'ar da nake mara tana iso mara kabarinsa, kar na daina. Da gaske ne ko shaidan ne?
To wallahi muna fatan ya zama da gaske ne, don tunda mafarki ne kuma insha Allah dama in ka damu da dan uwanka din kana addu'an hakan din zai iya faruwa.
Na'am. Mm. Mm.
Saboda haka bara mu ce shaidan ba ne, domin alkhairi ne ya ce a yi, kuma hakan din zai iya yiwa. Saboda haka a ci gaba da ainihin wato addu'a din.
Na'am.
Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta masa kuma ya sa rahama a cikin kabarinsa.
Amin ya rabbal alamin. To akarmakallahu, kasancewar ana nuna mana lokaci yayi, za mu dakata a nan.
Na'am.
Jama'a masu sauraron mu da kallon mu, sai idan Allah ya kai mu a darasi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A madadin shi Malam Abubakar Mutar da ya amsa tambayoyin nan, sai ita kuma hukumar gidan talabijin na Wisal ta ba mu daman wannan ainihin wato karin tambayoyi da amsawa. Ni da na gabatar Abdulkadir Isa Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.